الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 24 ga watan Jumada al'ula, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan 11 shekara 2026 ba da 24, a wannan masallaci na Ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'awatil Mursalina wa Aqibati Zalika, ma'ana uslubi na mujrimai masu kunnen ƙashi da yadda suke fito na fito da da'awar annabawa da kuma yadda daga ƙarshe take kayawa. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine majalisi na 74, haka ne? A majalisi na 74 a shafi na 229. Malam ya ce al'uslubul khamis, hanya ta biyar, at-tawalli alal adbar, juya baya. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa idza zakarta rabbaka fil qur'ani, idan ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala a cikin alqur'ani wahdahu, kace a bauta masa shi kadai, kar a haɗa shi da kowa. Allah madaukakin sarki sai ya ce walla ko wallau, sai su juya ala adbarihim, a bayan su nufuran, suna masu gudu da kin wannan kira da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ainihin wato yi musu. Shi Allah madaukakin sarki ƙwaya ɗaya yake, kuma ya sanya dukkan dalilan da zai sa a gamsu a gane cewa shi shi kaɗai yake, wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai yake, ba shi da abokin ainihin wato tarayya. Don haka a wayannan hujjoji da Allah subhanahu wata'ala yake sawa a yadda shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya, wani lokaci za ka ga hatta abinda mutane suke ci Allah subhanahu wata'ala sai ya kafa hujja da shi. Misali, idan muka ɗauki farkon suratul Ra'adi, Allah subhanahu wata'ala da ya fara magana cewa ya Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai ba tare da ginshiki ba, tarawnaha, ko dai ba kwa ganin ginshikin ko kuma tarawnaha, ai ga samman nan guda bakwai kuna gani ba tare da ganin ginshikin da ya riƙe ta ba.
Gaskiya.
Thumma stawa alal arshi, sannan Allah ya daidaita al arshi daidaitar da ta dace da shi subhanahu wata'ala. Wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara, ya hore muku rana da wata, kullun yajri li ajalin musamma, kowanne yana tafiya zuwa lokacin da Allah ya ɗiba masa. Allah sai ya ce yufassilul ayati ko yudabbiru al'amra, shi yake jujjuya al'amara. Yufassilu ayati, sannan yana muku bayanin ayoyi daki daki, la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun, dan ku tabbatar da cewa fa haɗuwa da Allah tabbas ne sai an haɗu.
Gaskiya.
Sai ya ce wa huwa alladhi madda al-arda, shine wanda ya shimfida muku ƙasa. Wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara, ya kawo kimakiman duwatsu ya saka a cikin ƙasar.
Wanda suka hana ƙasar motsi, wanda suka hana ta girgidi, sannan ya kawo ƙoramu ya saka a ciki. Wa min kulli samarati, kowane irin ɗan itace, in ji Allah. Allah ya ce ja'ala fiha zawjayn ithnayn, Allah sai ya sanya dangogi guda biyu. Akwai namiji, akwai mace. Mangwaro akwai ta namiji, akwai ta mace, ko ka sani ko baka sani ba. Lemu ma haka, ayaba ma haka, gwaiba ma haka. Wa min kulli samarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn. Sannan ya gushin lailan nahara, Allah ya sanya dare yana rufe wuni. Ma'ana in ana cikin rana, in an jima sai kuma gari ya waye, sai yi mai sai ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaru. A cikin wannan abin da Allah ke na aiki akwai abin lura, amma fa ga mutane masu tunani. Sai ya ce wa fil ardi qita'un, a cikin ƙasa akwai wasu yankuna mutajawiratun wanda suna makotaka da juna, ga gari ga gari, ga gonar wane ga gonar wane. Wa jannatun min a'nabin, Allah ya ce ga gonaki na inabai wanda mu nan sai dai ka ji labari.
Gaskiya ne.
Yau.
Haka yake.
Wa zar'un, ga shuke-shuke, in ji Allah. Wa nakhilun, ga dabinai, sinwanun wa ghairi sinwan. Dabinan akwai wanda zai dumbuji, akwai wanda zai nuna ba su yayi wannan dumbujan ba. Allah ya ce yusqa bima'in wahidin. Duk wani ɗan itace da ka sani a duniya, Allah ya ce ruwa ɗaya muke daga sama mu shayar da shi. Amma wani faddilu ba'daha ala ba'din fil ukli, sai mu yi me? Sai mu fifita sashi akan sashi a wajen ci. Shi yasa Allah ya ƙara maimaita ya ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilu. To tunda ya ce maka yusqa bima'in wahidin, ana shayar da su da ruwa ƙwaya ɗaya, daga nan ya kamata ka gane to Allah shi kaɗai ya kamata a bauta ma, shi ɗayan, kar a haɗa shi da kuwa. Yanzu ka duba ka gani, wani abin tsami ne da shi, wani abin ɗaci ne da shi, wani zaƙinsa ya yi yawa. Inda dabino kawai in ka ɗauka za kala kalan dabino, Allah kaɗai ya sani. Eh, ga rake, waye yake sa mata abin da take yin zaƙi ta fito daga ƙasa? Kuma duk ruwa da Allah ya saukar daga sama ne sanadi. Shi yasa Allah ya ce yusqa bima'in wahid, a shayar da su da ruwa ƙwaya ɗaya. Amma wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli, kuma kowanne da wannan iban banta da wannan wajen ɗanɗanansa kuma da nashi amfanin a jikin ɗan adam in ya ci. To yadda kaga Allah ke yin wannan aikin, to haka fa Allah ya cancanta kuma a bauta masa shi shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Shine malam ya ce ai in faddu anka, sai su watse, nufuran, saboda gudu, min qaulika, daga maganarka, wasti'zaman, da kuma ganin girman an yi wahidullah ta'ala, maganan an ce su zo su bauta ma Allah shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa, suna ganin abin ya musu girma. Wannan ya zo cikin at-Tabari, Jami'ul Bayan, mujalladi na 8, shafi na 86. Wallau, sukan juya baya, kama yuwallil munhazim, kaman yanda wanda ko almunhazam, wanda aka karya, yake juya baya, fil qitali, a wajen yaƙi, muwajjihan, yana mai fuskantar, duburahu, bayansa, li aduhi, ga maƙiyansa. Wadalika hina ya'juzu anil muwajaha, lokacin da ya zamanto kana rigima da mutum ka kasa muƙawama da shi, daga baya mai zai faru? Sai dai ka juya ba, sai dai tserewa. Ta yadda ka gan an buga da abokan gaba, wuya ta yi wuya, juyawa za su yi, abin da ya rage sai gudu. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallau ala adbarihim nufura. Wa hadha tawalli wan nufur, wannan juya bayan da gudu, min al mushrikin, daga mushrikai, inda sama'it tauhidi, lokacin da ake karanta su zo suka ji maganar tauhidi, wato a wannan lokacin sai wannan matsalar ta faru. Dafi'uhu, abin da yake haifar da wannan, yake tunkuɗa su zuwa ga wannan, istimzazu qulubihim, firgitar zukatansu. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa idza dhukira Allah wahdahu, idan aka ambaci Allah shi kadai, aka ce a zo a bauta masa, kar a haɗa shi da kowa, me zai faru? Ishma'addat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, zukatan waɗanda ba su imani da Allah da lahira ba, Allah ce sai ta firgita, sai ta girgiza. An fahimta yi? Sai ta firgita, sai ta girgiza.
Da haka amma wa idza dhukira alladhina min dunihi, idan aka zo aka ambaci wani wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba, to shikenan. Ai in qabadat wa nafara, sai su kame, sai su watsi. Wannan ya zo cikin Abubakar As-Sijistani, Garibul Qur'an al-Musamma bi Nuzhatul Qulub, wanda aka buga bugu na uku, Beirut, Darul Ra'id al-Arabi, hijira 1402, shafi na 36. Wa Maki bin Abi Talib, al-Umdatu fi Garibul Qur'an, shi kuma bugu na bi, Beirut, Mu'assasatur Risala, bugu na 1404, shafi 262. Wa Ibn al-Jawzi, Tazkiratul Arib, mujalladi na biyu, shafi na 120 da ainihin wato a bakwai. Fa qulubuhum, zukatansu, la tutiqu sama'a kalimatu tauhid, ba za ta iya sauraron kalmar tauhidi ba, ma'ana a kaɗai ta Allah. An fahimta yi? To haka za ka yi ta gani idan Allah subhanahu wata'ala yana ainihin wato magana. To da haka sai yake cewa fil waqti alladhi, a lokacin da tu'nasu fihi, ake ɗebe kewa da Allah, wato basharu, ake musu bishara, bi zikri shirki, da ambatan shirka. Daka ko watustabsharu ko fil waqti alladhi tu'nasu fihi wa tustabsharu bi dhikri shirki wal asnami, ko kuma wa tastabshiru, ita kuma take farin ciki, take bishara, bi dhikri shirki, in aka ambaci shirka, wal asnami, da gumaka. Shi yasa Allah ya ce wa idza dhukira alladhina min dunihi, in aka ambaci wani wanda ba Allah ba, idame idahum yastabshiruna, sai kaga suna farin ciki, inji Allah subhanahu wataala. To shi yasa zaka ga wancan annabin daga cikin annabawan da Allah ya turo, haka mutanansa suka ce masa qalu aji'tana, ka zo mana ne lina abudallaha wahdahu, dan mu bauta ma Allah shi kadai, wa nadara, mu bar ma kana ya abudu aba'una, abin da iyayenmu suke bautawa. To in dai ka zo dan abauta ma Allah shi shi kadai ne, to fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. In dai wai maganan abauta ma Allah shi kadai ne, ba za a yadda ba. Abinda kace za a yi na azaba, an ba a yadda ba, a zo da ita. An fahimta yi? To haka Allah ya faɗa a nan guru. Da kuma kun ga waccan ayar cewa wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallau ala adbarihim nufura. To haka ma Allah can ya faɗa dalilin da zai sa su shiga wuta. Zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu. Wannan ya faru ne in aka ce ku zo a bauta ma Allah shi shi kadai, kafartu, sai ku kafirce ma Allah. Amma wa in yushrak bihi tu'minu, in aka hada Allah da wani sai ku yadda. Da haka fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. To shi yasa kaga Allah sai ya ce falamma ra'au ba'asana, mu kuma lokacin da suka ga bala'in mu, sun ce a kawo azaba din. To in suka ga bala'i ya taso, qalu, sai su ce amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. To amma lokacin imanin bai da amfani, dan ba su yi sanda ake buƙatar ba. Shi yasa ku ga Annabi Ibrahim, Allah ya ce mana qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima. Wana da kyakkyawan koyi, abun koyi cikin rayuwar Annabi Ibrahim. Idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi, sai ya ce musu kafarna bikum, mun barranta da ku. Ka gani? Idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi, ba mu ba ku, ba ku ba mu akan abin da kuke bauta mu wanda ba Allah ba. Wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Gaba da kiyayya ta riga ta bayyana tsakanin mu da ku har sai lokacin da kuka yadda za ku yi imani da Allah shi kadai za a bautawa, ba za ku haɗa shi da kowa ba. To shine malam yake cewa na'udhu billahi, muna neman tsarin Allah, minash shiqa'i wal khizlani, da taɓewa. Allah ka raba mu da ainihin wato taɓewa. Amma almunafiquna, amma su munafiqai, fa innahum qad laja'u ila uslubin akhar, su sai su laɓe zuwa ga wata hanyar, wa huwa aktsaru hadaran wa hitatan, wanda ya shine mafi yawa wajen taka tsantsan da kuma kewayewa akan taka tsantsan din. Wa huwa shine al-uslubu sadisu, Uslubi na shida, hanya kenan, alinsirafu, shine juyawa. Wasu ya atil hadith, malam ya ce da sannu zance zai zo an dalika akan wannan insha Allah fi mabahas asalibil munafiqina, akan sanda zai yi magana akan hanyoyin da su kuma munafikai suke bi. Allah ka raba mu da munafunci. Munafunci ko a harkar mu'amala ta duniya bai yi ba, ballantana a mu'amala ta addini. To wani biyun zai hada munafiki a addini, munafiki a harkar mu'amala. Ya zo maka ko ba haka abin yake ba? Kaga haka abin yake. An fahimta shi? Me yasa Allah madaukakin sarki kaga da yayi magana akan qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilda wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin, sai ce wa idza ma unzila suratu, in aka saukar da Qur'ani, fa minhum, daga cikin waɗanda Qur'ani yake sauka lokacin a Madina, man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Akwai wanda ma zai tambaya wanda Allah da aka saukar da Qur'anin nan waye ƙara imani ne? Allah ya ce fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan. Waɗanda suke da imani, in Qur'ani yana sauka to imani yake ƙara musu, wahum yastabshirun. Amma wa ammal ladina fi qulubihim maradun, wanda zuciyar akwai rashin lafiya na munafunci, fazadatuhum rijsan ila rijsihim, bayan dattin da suke kai sai kuma ya ƙara musu me? Datti. Allah ya ce wa matu wa hum kafirun. Allah ya ce awala yarawna, mutanen nan ba sa ganin annahum yuftanuna fi kulli amin marratan, a kowace shekara bala'i yana saukan musu so ɗaya ko so biyu, sun la yatubuna wala hum yadhakkarun, sannan ba za su tuba kuma ba za su yi tunani ba. Wa idza ma unzila suratun faminhum man yaqulu ay wa nadara ba'dhum ila ba'din, sashi sai ya kalli sashi, hal yarakum min ahadin thumma sarafu. Yasa Allah sai ya ce sarafa Allahu qulubahum bi annahum qaumun la yafqahun. To shine sai malam ya ce fa idza aqbala ilaihim ar-rasul, idan manzon Allah ya fuskance su, kal asadil hasur, kaman zaki wanda yake kai farmaki ya kakkarya gaɓoɓi, yudhakkiruhum billahi, yana ci gaba da tunatar da su da Allah azza wa jalla, wa yad'uhum ila, yana kiransu zuwa ga Allah. To laja'u ila uslubin akhar, sai su sake canja wata hanya kuma, wa huwa al-uslub as-sabi, shine al-firar, gudu. Kaga juya baya da kuma yanzu gudu. Qala ta'ala hikayatan an Nuhin alaihi salam, Allah ya faɗa akan annabi Nuhu cewa qala rabbi, ya ce ya Allah, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Kaga ya kawo zarfu zamani ko zaman din laylan wa nahara. A ce malam, a ce da rana baka da aikin yi sai karantarwa, da daddare baka da aikin yi sai me? Sai karantarwa. Haka fa ya ɗauki lokaci. Inni da'awtu qaumi, Allah na kira mutane na, na yi musu da'awa lailan wa nahara. Allah da daddare bani da aikin yi sai wannan, da rana ma bani da aikin yi sai me? Sai wannan. Amma fa lam yazidhum du'a'i. Allah kiran wallahi ba mu gode ma Allah ma fa. Kiran fa da yake yi, maimakon a'a abin yana ɗan raguwa, amma yana ƙara kira, ƙara warewa suke. Shi yasa ya ce falam yazidhum du'a'i, kiran ma da nake ina cewa a dawo, wallahi ba abin da yake ƙara masa ba sai gudu, sai warewa. To tun da kaga Allah da kansa ya faɗa cewa an zo ana ta magana sun ta cewa ya Nuhu qad jadaltana, a kalle shi ma a ce wa ma naraka ba aka illal ladina hum araziluna, ai wa'anda ma suka bi ka kaskantattun cikin mu ne, badiya ra'ayi, yan ƙauye ne. Wa ma narakum alaina min fadlin, a ku da kuka ce addinin kuke, idan da kuka riƙe addinin da me kuka fi mu da shi? Bal nadunnukum, kai muna ganin kai makareta ne dai kai ku kawai. A zo a yi ta tambayoyin iska, a kalle shi a ce ya Nuhu qad jadaltana, kai gaddama da mu, fa aksarta jidalana, kuma kai gaddaman ma kayi ta da kai dan musu ne, ka ce wa'azi kake yi, a wa'azin naka da safe da daddare in ban da gaddama da mutane ba abin da kake yi. Da haka yanzu fatina bi mata irina, ba kana cewa wai kai annabin Allah ba ne, in ba imani da kai ba Allah zai wani abu. To a zo da abin da ake mana alƙawari na azaba, in kunta mina sadiqin, in dai da gaske kake.
Ko kana daga cikin masu gaskiyar da in ba a bi ka ba Allah zai wani abu? Kala ya ce musu inna ma atikum bihi Allahu in sha'a. Abinda kuke cewa an zo da shi, wallahi yana gurin Allah, in ya ga dama zai iya zuwa da shi. Wa ma antum bi mu'jizi. Ko kuma za ku yi tsere ma Allah ba. Wala yanfa'ukum nushi, nasiha ta ba za ta yi muku amfani ba, ni na sani. In aradtu an ansaha lakum, in na nufin ummuku nasihar, in kana Allahu yuridu an yughwiyakum. Abinda Bahaushe ke ta inda rabon a sha duka bari ba. To yawa, ni kan nasiha zai yi, amma ni na san ba za ta yi amfani ba. In a tsarin Allah ya yi dama sai kun ci wuya. Yadda ƙasar Najeriya din haka, in ka ce wa mutane ga abu nan ya taso, inda rabon sai an ci wuya. Eh, wala yanfa'ukum bi nasihi in aradtu an ansaha lakum in kana Allah yuridu an yughwiyakum. Eh, shi yasa sai ka ce wa mutane, ka san mu ɗabi'an ma'anan, in ka ce ma mutane ga gobara nan ta taso, to ba sa yadda. Sai ta zo ta babbaka wanda za ta babbaka, sai a ce to yanzu ya kamata a tafi neman maganin wutan nan fa. Ko ba haka muke yi ba? Haka ake. Haka ake. Da haka haka suka ci gaba da cewa am yaqulu naftara, suka ce kai, wannan maganganun duk da yake zuwa ana faɗa kirkiro su yake. Allah ya ce kulka ce musu in iftaraituhu, in kirkirowa ni nake in faɗa ko fa alayya ijrami, laifin kirkirowan yana kaina, ku ƙyale, ai ba ku Allah zai kama in kirkira ne. Wa ana bari'un mimma tujrimun, ni kuma ba ni ba ku akan abin da kuke na kunnan kashi, in zo ina faɗa muku saƙon Allah dare da rana ku ki. To daga nan ne fa lokacin da ya ce Allah kiran da nake ma falam yaziduhum in firari wal du'a'i, kiran da nake bai ƙara musu kuma illa gudu, warewa kawai suke ƙara yi. Wa inni kullama da'awtuhum, sanda din na kira su, litaghfira lahum, dan ka gafarta musu, ja'alu asabi'ahum fi adani wastaghshaw siyabahum wa asaru wastakbaru min kaga sai su rufe kansu, sannan kuma su girman kai, girman kai. Sannan ya ce summa inni da'awtuhum, sannan in zo Allah in yi wa'azan nan a gaban mutane, summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, sannan in zo wanda duk ya kamata in bi shi a keɓe in bai. Aikin da'awa akwai wahala fa. Kuma Allah ya jarrabe ka sai kai ta yi ba a ganewa wallahi. Dan saboda ka ai ta gashi wallahi malam, dan Allah ya jarraba ka ya gani za ka ci gaba da yi. Kuma kana mai da'awa, ina mai mita, kakka taɓa bari ƙarancin mutane da yawancin su yi maka tasiri. Kakka bari. To kana gani, to shi yasa kuma wa inni kullama da'awtuhum litaj'alu asar fi wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu wa asrartu lahum isra fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana min. Abinda nake ce musu kenan, yursilis samaa alaikum, Allah zai saki sama akan ku ta dinga kwararar da ruwa kenan, wa yanzidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum. Wannan fa shine wa'azin fa da yake musu fa. To amma haka aka ɗauki shekara 950 yana fafata. 950 mala. Ai da kansa kaga Allah iya be shi zuriyata man hamalna ma anuhin innahu kana abdan shakura. Bawa ne mai yawan godiya. Eh? Ko kuma yanzu mutum da ya fara harkar da'awa, da ya ji dugu-dugu sai ka gan shi ya ajiye karantawa, ya koma kasuwa. A gani ƙalubalen da wahalan da tahaddin da challenging ɗin mutane ba sa iya daure mai, ba sa iya haƙuri. Yanzu wani kawai yana hango mu daga nesa, amma na rantse maka da Allah, ka zo maka yi maka bayanin wani ƙalubalen, kai da kanka za a ga cewa kai, in dai wannan hanya ne da su malam suke kawai lamu, mun haƙura, mun yi nan, mun yi nan. Ba za ka sani ba, ba za ka gane ba. Kawai wani lokaci sai dai mu buɗe littafi mai karatu a tashi, abinda muka sani mu muka san shi, kuma sai wanda ya zama dole su sani. Har mu bar duniya wani abu ba za ka taɓa jin shi a majalisin karatu. Ka gani? To kaga Allah madaukakin sarki da aka kai ya ce wa uhiya ila nuhin, mu muka yi ma annabi Nuhu wahi annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Mutanen ka duk wanda kaga kan bai yadda ba, daga ka bata lokaci ba wanda zai ƙara yadda. Da ka fala tabta'is bima kanu yaf'alu.
Duk abin da kaga wani ya kai ya bata maka rai. Yanzu kai ma da kake wa'azin, na wa'azin, wasna'il fulka, je ka sassaka jirgi, bi a ayunina, akan idan mu za mu yi maka bayanin yadda za a yi jirgin, wa wahayina, da wahayin mu, wala tukhatibni fil ladina zalamu. Wayannan mutanen azzaliman, Allah ce kakka kuskura kaman magana akan su. Innahum mughraquna, wallahi Allah ya ce sai na nutsar da su, sai na hallaka su. Yasa kullun nake faɗa muku, in ka gane waye ɗan adam, to za ka samu sauƙin mu'amala da mutane. Ɗan adam shine mutumin da ko Allah bai iya mai. Ku duba fa, annabi aka turo shekara 950 fa yana wa'azi. Kaga an wa mutane wa'azi, an kai matakin da Allah da kanshi zai ce a daina musu wa'azin. Eh, dala in ba mutum ba wake da wannan halin? Sannan shi ma annabin da aka sa wa'azin aka ce to kada fa ya kuskure yayi magana, Allah zai ɗauki mataki. Ku duba fa ku gani, duk tausayin nan fa da Allah yake da shi da jin ƙan nan fa da yake arhamur rahimina, wanda wani magabaci aka ce mar da za ka zo alkiyama da Allah ya tsaye da kai yi maka hisabi da mahaifinka sai maka hisabi, hisabin wa za ka ɗauka? Sai ya ce wallahi hisabin Allah zai ɗauka, ba zai ɗauki hisabin mamarsa da babansa ba. Aka ce mai dalili? Ya ce saboda ko iyayensa na da tausayi, ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala tausayinsa ya fi tausayin ainihin wato kowa. Hagan shi yasa kaga a munasabobi guda huɗu Annabi Musa abin da ya faɗa ce nan, qala rabbi ghfirli wa li akhi, Allah ka gafara gare ni da dan uwana Annabi Haruna sanda aka bauta ma dan maraki, wa dakhilna fi rahmatika, Allah ka shigar da mu cikin rahamarka, wa anta arhamur rahimina. Eh, sannan aka ɗan uwan Annabi Yusuf suka faɗa, qala hal amanukum alaihi illa kama amintukum ala akhihi min qablu fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahim. Allah shine mafi alherin wanda zai baka kariya, kuma shine wanda tausayinsa da jin kansa ya fi na kowa. Kaga abin da ya faɗa musu kenan shi ma Annabi Yusuf, qala ya ce la tathriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahim. Haka Allah ya ce wa Ayyuba idh nada rabbahu rabbi an ku idh nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamu. Amma kasancewarsa arhamur rahim, sai da aka samu wasu suka fusata Allah. Dan wa'azin ma da aka turo aka ce wa'azin, aka ce shi ma ya bari. Sannan shi ma sai da aka ja kunni aka ce to matakin da za a ɗauka, kaffa ka ga yayi tsauri, kai ma kanka ka kuskure kai magana. Innahum mughraquna, Allah ya ce wallahi sai na nutsar da su. To dan Allah, idan bayi suna ma Allah irin wannan mu'amalar da annabawan da yake turowa, to kai ba sai ka shafa ma kanka lafiya ba. Ai yasa ga Allah ya ce mimma khati'atihim ugriqu fa udkhilu nara, saboda gangancin da suka yi Allah ya ce muka nutsar da su a nan. Ma ya ce innahum mughraquna, shi yasa Allah ya ce ugriqu, sai aka nutsar da su a ruwa, fa udkhilu nara, sai aka shigar da su wuta. Eh, saboda wannan abin da suka yi. To wannan fa shine mutum. To wa qala ta'ala, Allah ya ƙara faɗa wasifan halin mujrimina, yana wasafa halin mujrimai, yana tafa malahum, me ya same su, an tazkiratu mu'ridina, dangane da wa'adi suke bujirewa, ka annahum humurun mustanfara, kaman sun gudu ko kaman jakuna ne, zebra masu watsewa, mustanfira farat, wacce ta gudu, min kaswara, daga zaki. An fahimta yi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan kalman kaswara, Larabawan da ke rayuwa a Madina sai da suka da Makka suna mamaki, saboda yana daga cikin sunayen da zaki yake da shi, yana da sunaye a Larabci sun fi guda 100. Zaki ba? Ai wasu sunayen da kuke jin ana sama mutane sunayen zaki ne. Abbas yana daga ciki, Usama yana ciki, Hafsa yana ciki, duka asma'ul asad ne ai. Eh, Haidar yana ciki, Addargam yana ciki, to Kaswara ma yana ciki. To sai suka ce a'a, Kaswara kuma wannan Larabci ne. Aka ce musu Larabci ne mana.
Ana nan zaune sai ga wani balarabin ƙauye ya taho daga ƙauye. Tunda ka san bincike ya tabbatar da mutanen kowace ƙasa waɗanda suke rayuwa a ƙauye da ba su yi muhalada da wasu jinsuna ba sun fi kiyaye yare sama da waɗanda suke cikin gari 'yan birni. Ana tattaunawa da shi, ana fira da shi, ana fira da shi, har fira ta kai fira, sai aka ji ya ambaci kalman kasuwara ɗin nan. Yasa manzon Allah ko a larabci ne duk duniya ba mutumin da ke jin larabci tsantsagwaran zunzurutunsa irin yadda manzon Allah ke ji sallallahu alaihi wasallam. Ka gani? To farrat min kaswara, to da ka sai ya zamanto kaswara yana ɗaukar zaki, sannan yana ɗaukar mafarauci wanda ya ƙware wajen yin sanda yi lambu. In ka zauna a ƙauye akwai maharba waɗanda za ka ga suna bin ruwa, wanda suke harbin tsuntsayen da ke ruwa. Zai ɗauki bindigar sai isaka a kan galan da wasu abubuwa wanda ba za ta nutse ba, sai kawo ta rufe da ciyayi. Shi ma sai ɗauko ciyawa irin wacce ke ruwan sai ya ɗaure a kanta, zai shiga ruwan. Daga yana tura bindigar da ciyawar a hankali a hankali. Su tsuntsayen da ke ruwa sai su ɗauka cewa ciyawa ce take tahowa. Sai ya zo dab inda suke, inda zai samu target ya harba, sannan sai ya harba. To an haɗa abubuwan guda biyu ne, da kasuwara zaki da kuma mafaraucin da yake lallaba abu a hankali a hankali, don a nuna maka cewa akwai mutanen da a ɗabi'arsu irin yadda zaki yake da ƙarfi wajen dira ya kama abin farauta, in ka zo wa'azi ko da ƙarfi za ka yi, ko ya zama kana da dabara irin na mafaraucin da yake sanda har sai ya kai inda zai kama abu ya kama, wallahi ko kai da ƙarfi ko kai sanda, duk dabara da za ka yi ba za su saurari wa'azin ba. Shi yasa Allah ya ce farat min, sun gudu daga kasuwar zaki wanda yake dira da ƙarfi da kuma mafaraucin da yake lallabawa don ya kama abu. Yanzu ku duba ku gani. Sai me yasa zaka ga duk wata aƙida da ta taso muguwa sai ga tana sauƙin karɓa ga mutane? Saboda hanyoyin karatu kullun ƙara sauƙi suke, amma fa karatu ƙara wahala yake wa mutane. Yanzu ɗan wannan karatun da ake awa ɗaya a tashi, kullum ina ba da misali na ce in ka kalli mutanen da ke rayuwa a unguwar da alaƙar da karatun da ake, ai sai kaga sai a hankali.
Gaskiya ne.
Kuma na sha faɗa, yanzu mudun shinkafa 5
Na'am.
Ya fi muhimmanci da yawan mutane akan su tsaya su ji maganar Allah ko ta annaba a cikin awa ɗaya.
Gaskiya.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Yake malam.
A gani?
Daidai da ra'ayi. Daidai.
To haka mutane suke. Shi yasa da zarar wata muguwar aƙida, abinda bai kamata ya zama bako ba ga mutane, sai ga ya zama bako. Fi hadhihi al-ayati, a cikin wa'annan ayoyin, tashbihul latifun, akwai tashbihi na ilimi. Wa huwa min badi'il qiyasi, yana daga cikin wato ƙayataccen qiyasi, wa tamthili, da kuma buga misali, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa cikin Ilamul Muwaqqi'ina a mujalladi na 1 shafi na 164, yace faqad shabbahahum Allahu azza wa jalla, Allah ya kamanta su fi iradihim, wajen bijirewarsu, wa nufurihim, da gudunsu, an zikiri, dangane da inda ake karanta musu dokar Allah su yi ko su bari, bil hamril wahshiyya, da jakin daji, hina tara al asada, lokacin da take ganin zaki, awul qannasa, ko kuma qannas. Shi qannas me ake kiran irin mutanen nan da suka kware wajen harbin da in suka yi harbi ba sa missing? To shine qannas, snipers. Ka san sai sun tsaya sun ci target sosai, kuma za ka ga wasu ƙwarewarsu, za ka galibi bindigar da snipers ke amfani da ita ba su cika samu ta bullet da yawa ba, ko ɗaya ne ko ɗaya ne, saboda ƙwarewarsu da tabbacinsu a wajen harbi. Da aka fatafiru, sai ta gudu, haribatan muwalliyatan, tana mai juya baya, tana mai gudu. Fa ha'ula'i kal humri lati, kaman jakunan daji waɗanda la ta'aqilu shay'an, ba ta kiyaye kuma, bal hum adallu sabila, kai sun ma fi su bacewa akan hanya. Fa in wato ha tahu, fa in hatahu alhamru, Innama faratat talaban lin najati. Daka idan kaga jakin ya zabura, to yana zabura ne saboda yana neman gurin tsira, wa ibqa'an, da kuma wanzuwa, ala hayatiha, akan rayuwarta. Amma haula'i, amma su wa'annan, fa innahum innama farru, sun gudu ne, amma fihi naf'uhum wa hayatuhum. Su wa'ancan gara su sanda da kaga sun watse, to wani abu ne suke ganin ya taso na bala'i, bari su tsere ne ko. To su kuma wa'annan abu ne da zai musu amfani a rayuwarsu ta duniya dawa. Kaga gara ma wa'ancan jakunan da Allah ya ce farrat me, ita ta gudu da abin da take ganin cewa hadari ne. Wannan kuma abin da ake kiran shi zuwa gare shi alheri ne, amma daga nan mutum yake me, yake warewa. To sai ya zama to fa innahum inna ma farru amma fihi naf'uhum wa hayatuhum ila ma fihi halakihim wa khusranihim al-mubin, zuwa ga abin da yake a ciki akwai taɓe wasu da halaka mabayyani. Fa tashbihu huna, tashbihin da aka yi hahuna, innama waqa'a fil firari, ya auku ne cikin gudu. Amma al-gayatu wal maqasidu, amma gaya da manufofi, fa innaha mukhtalafun ko mukhtalafatun, ta sassaba. Wayancan manufarsu don su tsere daga abin da zai hallaka su, amma wayannan gudu suke daga abin da zai musu amfani. Wallahu ta'ala a'lam. Fa in hasarahumur rasulu, idan manzon Allah ya tsare su, ya sa musu takunkumi, walam yatamakkanu min al-firad, ba su samu damar guduwa ba, to laja'u, sai kuma su sake canza wata hanya.
Na'am.
Al-uslubi samin shine hanya ta takwas, raddul aidi fil afwahi, sai kuma su ɗauki hannu su sa a cikin bakunansu.
Na'am.
Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzanni sun zo musu da hujja daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma da suka zo musu da hujja daga wajen Allah, mai ya faru? Faraddu aydiyahum, sai suka mayar da hannayensu, fi afwahim, a cikin bakunansu, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wanda wannan kamar yadda za ku ya ce ƙala ba'adu ahalin luga, wasu masana lugar larabci sun ce hadha darbu mathalin, wannan buga misali ne, ai sakatu, sun yi shiru, wa lam yujibu, ba su karɓa ba, iradan wasu kibara, saboda girman kai da kuma bijire ma abin da Allah ke aiko.
Na'am.
Babu ɗan matsala a doron ƙasa irin ɗan adam.
Gaskiya ne.
A yanzu ba kana kallon yadda ƙasar nan ake ta fama ba?
Na'am.
Abubuwa malam sai an taro ta nan, a sake tarowa ta ina, ta nan. Mu da muka zo muka sa kanmu a harkar tsaro, muka ce muna so sai yankin nan ya zauna lafiya.
Na'am.
Mu muka san matsalar da ake fuskanta da halin da ake ciki. Mu muka sani. Kai da kana zaune kai ka ma san halin da ƙasa take ciki ne? Ai ba za ka sani ba. Wal arabu, larabawa, ta ƙulu, takan ce, lirrajuli, ga mutum, idan sakata anil jawabi, idan ya kame, ana so ya magana yaƙi, wa amsaka, yayi shiru ya kame, sai su ce radda yadahu ko fi fihi, ya mayar da hannunsa cikin bakinsa. Wanda kaga a cikin suratu Ibrahim sai da Allah ya ce mana alam ya atikum, da Allah labari bai zo muku ba, naba'ul ladina min qablikum qaumu nuhin wa adin wa samud, labarin mutanen annabi Nuhu da Adawa da Samudawa, walladina min ba'dihim, da waɗanda suka zo bayan waɗannan al'ummomin da la ya'lamuhum illa Allah. Allah ya ce ba wanda ya san adadin su da yawan su in ba Allah ba. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, Allah ya ce manzanni sun zo musu da hujjoji daga wajen Allah subhanahu wata'ala ko da manzanni shine faraddu aydiyahum fi afwahi. Wannan alama ne cewa sun yi shiru, sun kame, ko amsa ma sun ki bayarwa, ko sun ki cewa. Irin ka zo kana ta magana, mutum yana jin ka kuma ya gane da shi kake, ya banza da kai kama bai ji ka ba. Ka san abin yana da ciwo ko? Kana magana da mutum gashi ga ka ya gane da shi kake, sai ya banza da kai kawai, ci gaba da harka, sai kamar bai ji ka ba. To abin da suka yi manzannin kenan. Wa qalu, suka ce inna kafarna bima ursiltum bi, ai ba mu ba abin da aka aiko ku da shi. Wa inna lafi shakkin mimma tad'una na ilayhi murib. Wallahi abin da kuke kira kuke cewa zo ɗin nan, mu gaskiya muna da dai dan kokonto, sai mun dan yi shawara an dan duba. Qalat rusuluhu, sai manzannin sai musu afillahi shakkun, yanzu al'amarin Allah da muke cewa ku zo a bauta mai shi kaɗai, yanzu ya kamata a tsaya ana kokonto bayan Allah nan fatir samawati wal ardi, shi ya kage halittar sama da ƙasa daga babu, ya da uku Allah ya ce a kira ku ne, in kuka amsa kira, liyaghfir lakum min dhunubikum, za a gafarta muku wani ɓangare na laifuffukan ku, akhirakum ila ajalin musamma, sannan za a muku jinkirin rayuwa, kuma rayuwar za ta yi daɗi zuwa wani lokaci sananne. Naka duk bincike ya tabbatar da cewa abin da ya sa kaga doron ƙasa ya lalace, ta ƙi zama lafiya, ɗaya daga cikin asasan shine fito na fito da Allah. Qalu, sai suka kalli manzannin suka ce, in antum illa basharun misluna. A da ba kowa ba ne ku, mutane ne fa kamar mu fa. Kuma turiduna an tasudduna amma kana ya abudu aba'una, so kuke abin da muka samu iyayenmu na yi ku raba mu da shi. Qalu, kaga turiduna an tasudduna, sai su ce fa'atuna bi sultanin mubin, to ku zo da hujja mabayyaniya da za ta ma nuna cewa Allah ne ya aiko kafin ma a yadda. To haka aka yi ta fama. Qalat lahum rusuluhum, manzanni sai su ce masu, eh, inna nahnu illa basharun mislukum, tabbas mu mutane ne misalin ku ta fuskar halitta, amma ƙarya kake. Ko da manzon Allah mutum ne kamar ka ta fuskar halitta, yana da baki, kana da baki, ka san bakin manzon Allah ƙarya kake, ba irin bakin ka ba ne. Yawwa, sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya kake yi, ko da ka san cewa manzon Allah mutum ne ta fuskar halitta, yadda kake da ido guda biyu haka Allah yi mai ido biyu, ka san idan manzon Allah ba irin idan ka ba ne wallahi. Kai ka sani, eh, kai ka sani. Ko da manzon Allah yake da kunne guda biyu irin naka da Allah ya maka a matsayin ka na mutum, kai ka san cewa ƙarya kake yi, kunnen ka ba irin kunnen manzon Allah ba ne. Kai ka sani. Shi yasa kaga ai suka ce inna hanu illa amma walakinna Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi. Kuma haka Allah ke baiwarsa ga wanda ya ga dama daga cikin mutanensa. Wadaka ba wani mutum a doron ƙasa da zai ce wai duk abin da ya fita daga bakinsa gaskiya ne 100% sai Annabi Muhammad. Shi kaɗai ke da wannan isma. Haka shi Allah ya sa man isma a wajen matan shi. Aka ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan, har abada. Kawo mun cikin al'umman nan tun daga kan sayyidina Abubakar, wake da kariyar in ya mutu ba wanda zai auri matarsa? Wake da wannan? Shi kadai ke da wannan. Sadaka ko isnadi kaji ana karantowa, haddathani wani an fulanin an fulanin, za a je ne dan a tiki a ce annabi ya ce, maganarsa kadai ke da wannan kariyar. Saboda ne magana aka tashi, in kana so ka ce na ce, sai dai ka ce na ce. Baka cewa to ka ji daga Malam Habu, Malam Habu ya ji daga Malam Sharuno, sannan ya ji daga injiniya, sannan ya ji daga Malam Ali. Magana ta bata buƙatar wannan, saboda ba ta da kariyar da maganar annabi take da shi, ba ta buƙatar wannan, ba ta buƙatar wannan. Sannan Allah ya nassanta cewa ma kashe shi ba wanda zai iya, wallahu ya asimuka. Duk kuma wani mai da'awa a doron ƙasa ba wanda zai ce shi yana da kariyar da ba wanda zai iya kashe shi har sai ya gama isar da saƙon Allah. Wace da wannan kariyar? Dan ka gane da kai da shi ba ɗaya ba ne. Shi kaɗai ne aka samu matsala, Allah ya ɗauro ma aure daga sama cewa falan ma qada zaidun minha wataran zawwajnaka, mu muka ɗaura maka aure da ita. A kai waye ya ɗaura ma aure? Eh, a yasa kullum alizumci karatunmu na ashifa, muna faɗa duk abin da ya shafi janibin annabi sallallahu a kiyaye shi. Janja ce, me ake cewa ne? To wannan ne a kiyaye wannan. Kama wannan muka yi alkawari za mu zauna lafiya da kai akan wannan saboda kana a babu. Yawwa, in dai za mu zo mu yi maka kara akan abu, kowa ya yadda da wannan. Manzon Allah mutum ne, mun yadda mutum ne. Allah ya maka baki, ya maka hanci da ido, ya yi masa a matsayinsa na mutum, amma ka gane da bakin da idan da hancin ba irin naka ba ne wallahi. Shi yasa idan take ganin abin da kai ba za ka iya gani ba. Ana zaune ya ce hatta inni ara ma la tarawna, ni ina ganin abin da ku ba kwa gani. Yace attati sama'u, sama tayi kuka, ya ce wa huqqalaha anta itta, kuma ya cancanci sama ta yi kuka din. Kai ka taba ganin irin wannan? Kana zaune kai da ko aljani ka gani ma ya fito maka a surar sa ta aljani, firgita ka zai. Waye i taba ganin mala'ika a surar sa ta mala'ika?
Allah ya ce walaqad ra'ahu nazlatan ukra, walaqad ra'ahu me dan ka gane idan ba irin naka ba ne. Yana da zuciya, kana da zuciya, amma ka san ƙarya kake ka ce zuciyar annabi irin zuciyar ka ce, wallahi ba iri ɗaya ba ne. Sallallahu alaihi wasallam ba iri ɗaya ba ne. Ya je aljanna, ya ga abin da ke cikinta, ya je wuta, ya ga abin da ke cikinta, ya dawo. Ina zai zama ɗaya? Ai ba zai zama ɗaya ba. Yana sallah wata rana kawai aka ga yayi gaba, sahabbai suka bi shi, ya dawo baya suka dawo, aka gama sallah suka ce muna sallah maka ga kayi gaba. Annabi ya ce an nuna min aljanna da ni'imomin ta ne. Kai me ka gani? Ya ce fara'aitu fiha unqudan, sai na ga wani dumbuji na ɗan inabi. Ya ce lokacin da kuga na yi kai sura, na kai fusga ne dan in hauro da wani, sai aka janye shi, da na fusgo da ƙwaya ɗaya za ku yi ta ci har duniya ya ƙare, ba zai ƙare ba. Wadaka magana duk wanda zai yi magana in dai ta shafi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga kowane ɓangare yake a matsayinsa na wanda ya da'awa cewa shi musulmi ne, to dole ya zaɓi kalmomi waɗanda suka dace, ya san me zai faɗa a haƙƙin annabi. Ba wanda ke musu manzon Allah mutum ne. Daka abin da Allah yake nufi da bashariya mislukum, ba a nufin cewa annabi daidai da daidai yake da kai. A'a, ana so a nuna maka yadda kake da baki sifa, yadda kaga Allah ya Annabi Adamu a matsayinsa na mutum, to mu ma ƴaƴan Annabi Adamu ne. Yawa, annabi yana da baki, ka san bakin shi ba irin naka ba ne. Yana da hanci, ka san hancin ba irin naka ba ne. Wajen halittar ma Hassan bin Sabit ai abin da ya faɗa kenan: wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa. In dai dan adam ne mai kyau a duniya, Hassan bin Sabit ya ce wallahi ido na bai taba gani ba. Sannan mafi jamalar dan adam a doron ƙasa, ya ce lam talid an-nisa, mace bata taba haifar wannan dan ba, sai ce khuliqta mubarra'an min kulli aibi, an halicce ka ka kuɓuta daga kowane irin aibu, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Kamar sai da annabi ya faɗa ma Allah ga yadda yake so Allah yi shi, Allah yi shi haka. Mutumin da zai yi rashin lafiya a lokacin da mutane in suka yi rashin lafiya suke fita hayyacinsu, shi rashin lafiyan ya ƙara masa kyau. Kai ka san da kai da shi wallahi ba ɗaya ba ne. Yawwa, in nahnu illa basharun mislukum, amma walakin Allah yamunnu ala man yasha'u. Allah yana baiwa akan wanda ya ga dama daga cikin ainihin wato bayansa. Shi yasa dole a koma a ci gaba da karanta tarihin annabi da sanin waye annabin nan. To da ya tashi bashi mata, ka san matan shi ba irin naka ba ne. Da ya tashi bashi 'ya'ya, ka san 'ya'yan shi ba irin wa ba, ba irin yakan ba ne. Da ya tashi bashi ɗalibai, ka san ɗaliban shi ba irin wa ba, ba irin ɗaliban ka ba ne. Kai ka sani, kai ka sani. Saboda haka sai ike cewa wa kadhalika wa kaza qala al-Akhfash rahimahullah. Haka nan al-Akhfash ya faɗa, Allah yi masa rahama. Yace wa sukutuhum, shirunsu, ma'a israrihim, tare da doge wasu, alal kufri, akan kafirci, dalilun ala ajzihim, dalili ne akan gajiya wasu, an muqara'atil hujja bil hujja, akan a ƙwanƙwasa hujja da hujja. Fa innal maqama, domin wannan matsayin, maqamu tahaddin wa ijazin, maqami ne na a ƙalubalance ka, kai kuma sanda ka kasa amsawa ka gajiya ko kuwa. Wa hum, su, lam yu'minu, bas yadda ba, wa yuqirru, kuma sun tabbatar, bima ja'at bihi rusul, abin da manzannin suka zo da shi. Yanzu dukkan garewa Fir'auna, ai haka Allah ya ce wajahadu biha amma wastaiqanatha anfusuhum zulman. Sun yi musu, amma sun tabbatar da cewa abin da Annabi Musa ya zo da shi gaskiya ne daga wajen Allah. Walam ya'tu, ba su zo ba, bima yu'ariduhu wa yubtiluhu, da abin da zai ci karo da shi ko ya lalata shi. Fadalla zalika, sai wannan ya nuni, ala ajazihim, akan gajiya wasu, wa kusranihim, da tabi wasu, fil halaini, a halaye guda biyu, wa sidqir rusuli, da kuma gaskiyan manzanni alaihim assalam. Fa in alaha alaihim rusulu, ku duba ku gani, in sun canja hanya, su manzannin ba sa cewa to sun gaji sun aji. A'a, in suka canza hanya, in suka sai kuma manzannin su kuma sai su ci gaba da nacewa Bidda'awatu, wajen kira. Wa hum fi hadhihi alhala, su suna cikin wannan halin, laja'u ila, sai kuma su sake me? Su sake canja ainihin wato hanya. Haka suke, in an taro nan sai a yi to mu haka za mu yi ta tara tara a ƙasar nan, ko kuwa? Haka Malam Bubakar Gumi, Allah ya ji kansa, haka yi ta tara tara, ya taro nan ya taro nan, har dattijan nan ya koma zuwa ga Allah. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. To wannan na ƙasa da ya ce unzur Abul Hayyan, Abu Hayyan, Al-Bahrul Muhit, mujalladi na 5, shafi 398, wal Baqa'i, Nazmud Durar, mujalladi na 4, shafi 174, wa Shaukani, Fathul Qadir, mujalladi na 3, shafi 116. Wa fil ayati aqwalin ukra kathira, a cikin ayan akwai maganganu daban. Wa inna maktartu hadha alqawla, malam mai littafi ya ce na zaɓi wannan zancen ne li anna alqur'ana nazala bi lughati al-arab, saboda alqur'ani ya sauka da lugar larabci. Wa qad sumi'a dhalika min al-arabi, kuma an ji wannan daga Laraba, waccan kalmar da yake faɗa, raddu aydiyahum fi afwahim. Sai ya ce kama qala Abu Ubaida wal Akfash. Qala ash-Shawkani rahimahullah ba'da an dhakara al-qawl al-awwal, bayan al-Imam Shawkani ya ambaci zance na farko, sai ya ce huwa anna al-ma'ana shine addu alal aidi hanaqan wa gaidan, sai su kama hannu sai su cije saboda me? Kudirce kiyayya da fushi. Qala, sai ce huwa aqrabu tafasir lil aya, shine mafi kusancin tafsiri ga aya. Id lam yasi an al arab ma dhakarahu Abu Ubaida wal Akhfash, ya ce saboda abin da Abu Ubaida ya ambata da Akhfash bai inganta ba daga Larabawa. Fa in saha ma dhakarahu, in ya inganta abin da suka ambata, fa tafsirul aya, fassara aya, bihi aqrabu, tu ya fi kusa. Wa qad ankara al Qutubi ma dhakarahu Abu Ubaida wal Akfash wa za'ama anna dhalika lam yusma, ya faɗi cewa wannan ba a ji ba an ahadin min al arab, daga Laraba. Faradda alaihi Abu Hayyan bi qawlihi inna wato man sami'a hujjatan ala man lam yasma, sai ce a to wanda ya ji ai dama hujja ne ga wanda bai mai ba, wanda ya san abu ai shi hujja ne akan wanda bai mai ba, wanda bai sani ba. Fil ayati ishkalun akhar, a cikin aya akwai wani iskali alal qawl al muqtar, akan zance wanda aka da huwa kaifa yuqalu innahum sakatu, ya za a ce sun yi shiru, wa hum qad ajabu bi qawlihim, bayan sun ba da amsa cewa inna kafarna bima ursiltum bi, kama fi tamamil aya. Wa qad ajaba an dhalika Abu Hayyan bi qawlihi, Abu Hani ya sake ba da amsa cewa innal maqsud annahum amsaku wa sakatu anil jawab al mardi, ai ce wanda aka yi sun yi shiru, jawabin da ake so su bayar wanda yake yardajje ba shi suka yi ba. Kuma yanzu in an ce kaji, amma jin da ake so ya zama mai amfani ne, ina iya cewa kaji amma in ce baka ji ba, ko kuwa? To maganar da ake so su yi da ba ita suka yi ba, shi yasa Allah ya ce faraddu aydiyahum fi afwahim, da ma'anan amsaku wa sakatu. To shine sai yake cewa wa qad ajaba an dhalika Abu Hayyan bi qawlihi innal maqsuda annahum amsaku wa sakatu an al-jawab al-mardi alladhi yaktadihu maji'ur rusul, wanda zuwan manzanni ke hukuntawa, bil bayyinati, da hujjoji. Wa huwa al-i'tirafu bil iman wa tasdiq bir rusul, shine ana so su i'tirafi, su tabbatar da imani da gasgata manzannin, tunda ba shi suka yi ba, shi yasa Allah ya ce faraddu aydiyahum fi afwahim. Sananan ba ta ƙarshe shine ar-rusulu alaihim assalam lam yub'athu lit-tahaddi wal ijaz, asali ba aiko su ba dan fito na fito, tahaddi, a kawo wani abu a ce wa mutanen gari in kun isa ku zo ku ba da amsa. Wa inna ma ja'u bil bayyinati wal mu'jizati al bahira, suna zuwa da mu'jizoji ne da hujjoji wanda suka fi ƙarfin hankalin ɗan adam, makarunatan bit tahaddi, wacce za a gwama ta da tahaddi, ya dulla zalika ala sidqihim wa sihhati, don wannan ya nuni akan gaskiya da ingancin ma ja'u bihi, abin da suka zo da shi, wa annahum rusulun min indillahi, cewa su manzanni ne daga wajen Allah, walaisu saharatan aw kahana, su ba 'yan sihiri ba ne, sannan ba mai ba bokaye ba ne. Shi yasa gwargwadon kowane zamani abin da ke faruwa, gwargwadon abin da Allah ke tashin annabin da shi na mu'ujiza. Zamanin Annabi Isa, lokacin da ya zama likitanci da sihiri yana daga cikin abin da ke tasiri, da Allah ya tashi aiko Annabi Isa sai ya curo shi da mu'ujizar da tafi ƙarfin likitoci da sihiri, shine a tashi mutum.
Ko a zo a yi tsuntsu na ƙasa a hura masa rai da izinin Allah kuma ya yi mai ya tashi, ko makaho a warkar da shi. Sun tabbatar da cewa ba likitan da zai iya wannan. Dole a yadda cewa mu'ujiza ce. To haka zamanin Annabi Musa, to haka ma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abin ya ci gaba da faruwa, ya ci gaba da tafiya. Malam Ali yana nuna mun cewa lokaci yayi. A na 74 muka tsaya ko? To sai na 75 za mu tashi. Zan rufe maganganuna da maganganu guda biyu. Magana ta farko, waɗanda suka saurari, akwai abubuwan da ba mu cika magana a kansu ba, amma akwai abubuwan da dole musamman malaman addini su yi magana a kansu, ba don komai ba sai saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce: falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman antayna minhu. To ɗaya daga cikin da ke sa Allah ya sassauta mana masifa a ƙasa shine idan ɓanna tana faruwa, to a samu wasu su yi magana akan ɓanna, musamman wasu matsaloli na lokacin da zai bayyana zalunci ƙarara, a yi shi a ɗaiɗaikun mutanen da duk duniya za ta gamsu wannan zalunci ne, amma da masu hankalin cikinmu da masu ilimi da kowa ya ja baki ya shiru ya ƙasa cewa wannan abin zalunci ne, to yana tabbatar muku akwai matsala. Kuma abin da Allah ya faɗa mana cinin wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin, Allah ba zai taɓa hallaka mutanen wani gari saboda zalunci ba, wa ahluha muslihun, alhali mutanen cikinta suna ƙoƙarin yaya za a yi gyara a cikinta. Wanda suka saurari firar da aka yi a shekaran jiya, ko jiya ne, shekaran jiya ne, amma ina ganin jiya firar tafi yaɗuwa, da waccan yarinyar ta Sokoto da suke kiranta Hamdiya a Barkata Family, tana daga cikin firarrakin da inda kana da imani ka saurari abin da ya faru, za ka fahimci cewa yarinyar nan koda ta yi kuskure da kuma matakin da aka ɗauka a kanta, zalunci ya shiga ciki. Wanda wannan ita ce maganar da ta yi ta asali. A yi haƙuri.
Ahmad Ali, a matsayinka na mai hankali, a matsayinka na mai ilimi, a matsayinka na shugaban da Allah ya ɗora wa shugabanci, a matsayinka na uba, musulmi kake, ka san gaskiya. A matsayinka na namiji.
Wannan maganar da ta faɗa, a matsayinsa na uba, a matsayinsa na musulmi, a matsayinsa na mai ilimi, a matsayinsa na shugaba da Allah ya ɗora wa nauyi, mu yi adalci tsakaninmu da Allah, a cikin waɗannan kalmomin na farko akwai cin mutunci a ciki? Eh, ɗaya kenan. To bari mu ƙarasa biyu.
Za ka ji a ce wani ya tsallako cikin gidanka, cikin ɗakinka, ya kwanta da matarka ta sunna a gabanka, kai ma da zuciya a kirjinka, ya za
Sai ta ce ya zai ji? Mutanen nan mutanen ƙauye ne, suna rayuwa a location ɗin da yake da alaƙa da tsaro. Ni na san abin da ke tafiya. Kana iya ganin 'yan bindigan nan a wasu location suna iya zuwa gari su tattara mutanen garin, suna da gona, su ce a ji a yi mai ka yi musu aiki, kuma ba maganar biya, sai ka je. Yanzu cikin waɗanda kwanan nan yanzu ake magana an sako daga wajejen Birnin Gwarin nan, ai za ku ji cewa da aka yi fira da su akwai wanda shekararsa 1 da wata 2 a hannunsu yana riƙe. To maganar da take faɗa inda matsalolin shi yasa kullum muke ce muku a zo a yi sulhu, a san yadda za a yi. Wanda ke rayuwa da mutanen nan ariyar da suke, suna iya shigowa garinku da bindigogi, su zo su yi sayayya, su koma inda za su fito. Su suke ganin bala'i, ba kai da baka ganin su ba. Eh, kaga yaro ɗan shekara 12 bai iya karatun boko ba, bai iya karatun islamiyya ba, amma ka gan shi da bindiga AK-47. Su kuma waɗanda suke rayuwa a area nan suna ganin ma idansu haka. Wadda haka wannan shine, amma bari mu ƙarasa ji mu ji.
Ya za ka ji a matsayinka na uba, namiji ya tsallako a gabanka ya kwanta da ƴarka?
Waɗannan bayan Allah suke ji, a ce akan abin da yake faruwa a ƙauyukun nan babu wani naka da ya taɓa zuwa ya yi musu jaje. Sabon Birnin Gobir ƙaramar hukuma ce a local government Wurno, babu wanda bai san da zamanta ba, domin kuwa a Sabon Birnin Daji ko, sorry, babu wanda bai san da zamanta ba, domin kuwa an kawo akwatin zaɓe kuma an yi zaɓe a mazaɓar. An yi zaɓe a mazaɓar, wallahi tallahi.
To wannan shine maganar da aka ce ta yi zagi saboda tashbihin da ta yi, ta ce ya kaddara irin abin da iyaye ke ji da 'ya'ya idan aka keta mutuncin 'ya'yansu. Yanzu ku ɗauki kwanan nan abin da ya faru da sarkin Birnin Gobir. Yanzu maganar fa a haka ta tafi, hatta maganan ina gawar sarkin Birnin Gobir take an batta, sai dai salatul ga'ib aka haɗu. To muƙaddara yanzu irin yadda ta faɗa, a ce mahaifinka ne a ƙasar da kake rayuwa mai sarauta irin wannan ya yi mutuwar da inda ko gawar sama babu labari, sai dai haƙura kawai aka yi masa salatul mai, ya za ka ji? Shi ne abin da take ƙoƙarin. Ba ma goyon bayan mutane su fito su ci mutuncin shugabanni ko su aibanta su, kowa ya san muna faɗa da wannan. Amma maganganun da te tun da ku kuka yadda da cewa tsarin ƙasar na farko akwai adawa, ko ba haka suka faɗa ba? Akwai adawa a siyasa, su suka yadda da wannan tsarin. Mu da ma musulunci ba mai yadda da shi ba. Sannan su suka yadda da cewa akwai yancin mai albarkacin faɗar mai, ba haka suka faɗa ba? Ai ba ni na faɗa ba, su suka ce akwai wannan tsarin a ƙasar. To sai dukkan masana sai su auna su gani. A dukkan maganganu da na bibiya na masana, abinda suka ce, wannan yarinya a dokar ƙasar ba ta yi faɗa abin da ya fita daga wa ba, daga tsari ko ƙa'ida. Amma ina so mu yi adalci ne, bari mu.
Wallahi la ilaha illa huwa, da a ce ina ɗaya daga cikin matasan da ke mulkin wannan ƙauyen, a duk lokacin da hakan ta faru Sakkwato zan shiga in je mene. Akwai gidaje guda 500 da ake da su a Sakkwato, ana rarraba ma'aikata, akwai waɗanda babu kowa a cikin. Allah ku je ku balla su ku zauna, idan aka gaji da ku a baku masauki.
Daga cikin laifin da ta yi shine ciwon da ta yi gidajen da aka gina sama da 500 ga 'yan gudun hijira suna zaune ba su da gurin da za su zauna. Ba gidan gwamnati inda gwamna yake zaune ba ta ce a je a yi mai a ɓalla, a'a, wancan gidajen da aka gina can ta ce a je a yi mai, a je a shiga. Kai muƙaddara cewa ma da maganar da ta yi tashbihi, amma ka sa maganan ababi na adalci cewa in shi ne aka ce an irin abin da ake na keta mutuncin iyalan wasu, a matsayinsa na mai ilimi, mai hankali, shugaba, shi fa ba fa wannan abin da take maganar abin da bala'i idan suke gani ba yake gani. Wannan maganar ta faɗa ta cancanciwa wannan hukuncin. Ku je ku saurara ku ji abin da ya faru. Ta ba mamaki wani yana iya cewa to ai an saurari nata a matsayin ta ba da labari, ko su ma ai daga ɓangaren su a yi me a saurara. Duk wanda ya ce bayanin da ta yi ba haka ba ne, kawai ya fito ya ɗauki ƙur'ani ya rantse da Allah ya ce ƙarya take, shikenan kawai. Amma maganar da ta faɗa cewa an je, ya za ku zo ku saka 'yar mutane a tsarin da ku kuka yadda kuka ce akwai adawa a ƙasa, akwai faɗan albarkacin baki, sannan a abin da ta faɗa a dokar ƙasar sun ce bai saba ma doka abin da ta faɗa ba, don tasbihi ta yi. Mun karanta da ku a Shifa, balaraban ƙauye ne izo isiyawa da annabar raƙumi, za a yi bashi dabino. Annabi ya ɗauka yana da dabino a cikin gida, sai ya shiga sai ya ga babu. Yana fitowa sai ma balaraban ƙauye bayani, ya ce to kai bawan Allah, na ɗauka fa akwai dabinon nan a ciki, na je na duba na gaba dabinon nan. Sai kawai balaraban ƙauyen ne ya ce wa ga darahu, wayo Allah, an yaudare shi, an ci amanar shi. Dala maganar da ya faɗa da maganar da ta faɗa, ita in ta faɗi wannan maganar akwai wanda zai ce ta yarda ta ban musulunci? Amma wani ya kalli manzon Allah ya ce wa annabi wa ga darahu, wayo Allah, an yaudare shi, an ci amanar shi. A sahabbai suka taso suka ce kai baka san wa kake faɗa wa'annan maganganun ba, manzon Allah ne. Lokacin da annabi ya ga ba zai fahimta ba, tunda mutumin ƙauye ne, Sai Annabi ya sake mai bayani, da aka ƙara mai bayani ya ƙara cewa ga da rago yo Allah an ci an yaudare shi, an ci amanar shi. Eh, to sai Annabi ya tura da sahabbai suka taso, mai Annabi ya ce cewa da uku ƙyale shi, fa inna li sahibil haqqi maqalan. In mutum yana ganin yana da haƙƙi akan abu, yana da dama yayi mai kenan. Inda duk suke fama da irin wannan bala'in da matsalar tsaro, in sun zo sun yi magana a ƙyale su, suna da damar su faɗa abin da ke damun su na matsala. Da'uhum fa inna li sahibil haqqi me maqalan. Shi manzo Allah turawa ya gidan wata mata ya ce aje in tana da wannan dabinan a bata, a ba Annabi. Aka karɓo, Annabi ya bashi abin da suka yi alƙawari har da ƙari ma. Ba su rabu da manzo Allah ba sai da ya ce wa Annabi jazakallahu khairan. Eh, to kiran da nake yi zuwa ga 'yan siyasa, ku yi ƙoƙari ya zamanto 80% ko 90% ku daina karɓar shawarar wanda zai zo ya ba ku shawara. Da zarar matsala ta faru a ce ai kamawa ne, ai kullawa ne, ai karyawa ne, ku daina yadda da wannan shawara. Ku yi ƙoƙari ku dinga tunkuɗe mummunan abu dawa, dan abin da suke zargi ganin suke yi kamar wani ɗan siyasa ne ya sata. Amma gaskiyar magana, wannan abin da aka yi tsakani da Allah, ko da yarinyar nan a kaddara ma kuskure ce, a kuna ji a labaran da take bayarwa abin da ya faru da ita bayan zuwa gidansu da aka yi da cin mutuncin wasu wanda suke da alaka da ita. Yaya za a yi wani yana jami'in gwamnati ya zo yana kallanta yana cewa ita ma zai mata fyaɗen da take cewar an yi da wasu? Kenan kaga zai yi fyaɗe ya mata bidiyo, sannan kuma su yaɗa ta je ta ba da labarin abin da take faɗa cewa ana yi. Wannan fa wai jami'i ne nawa na tsaro kuma na ƙasa wanda aka ɗauke shi aiki. Kenan abin da take kilemin cewa ma 'yan bindigan na yi, in dai har wani zai iya faɗa cewa zai yi da ita ta je ta labari, kenan su ma suna abin da wa'yancan ɗin suke yi. Eh, kun zo kun saka rayuwar yarinya cikin matsala, tana ya mace. Eh, abin da ya kamata a ce an yi, ko da kuskure ta yi. Kuma wannan 'yan siyasa gaba ɗaya, shawarar da muke baku, ku ɗauke ta. In mutum ya muku abu wanda yake ba min kyau ba, to ku yi ƙoƙari ku tunkuɗe mummunan abu dawa da kyakkyawan abu. Wannan shi ke nuna ƙwarewar mutum da gogewarsa akan lamarin siyasa. Yanzu kwanaki ai kun san rigimar da ta taso a nan Kaduna tsakanin Ɗan Bilki Komanda da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, wanda na bincika kun ji ya barranta kansa da abin da ya faru a farko cewa bai da alaka da shi, wallahi bai sani ba. Amma da Allah daga baya kun ga Ɗan Bilki Komanda ya ci gaba da zagin. Eh, Lala, kun ga ya ci gaba da zagi yanzu? A'a, wannan daban, kaje shi. Kun ga kuma inda gwamna ya fito yana rigima da shi, bai da ikon ya ce a je a kamo shi ko a mai kaza, ko bai da iko? Yaushe ne Allah zai maka mutunci ya mai da kai babban mutum, eh, ka dawo kana rigima da wanda yake in duk sanda da aka yi rigima shi darajarsa ita za ta ɗagu? Eh, ko kuwa yanzu wannan abin da aka yi, waye darajarsa ya ɗagu? So muna ba 'yan siyasa shawara, ku daina yadda da shawarar. Kaga wannan shi ke nuna maka goge wadda shi mai girma Sanata Malam Uba Sani yake da shi. Ba inda zaka ji ya kira sunan Ɗan Bilki Komanda ko an yi wata rigima ko an yi wata hayaniya ko ya ce a je a kama shi. Amma dan Allah yanzu ya ci gaba da zagin? Eh, ko kotu bai kai shi ba, ko police station ba a je da shi ba, ko 'yan sanda bai kira mai ba. Amma dai tun da kaga ya juya daga wancan atakin din ya dawo yana yabo, kai ka san cewa kyakkyawar mu'amala aka mai ne. An masa mu'amala ne da idfa billati hiya mi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatu. Saboda haka wannan mu shine shawarar da muke ba 'yan siyasa. Ba na tsammanin a duk Sakkwato a malamai kuma irin waɗannan maganganun da yarinyar nan ta aka yi mata wannan, wallahi na tabbatar da a siyasance a harkar tsaro akwai waɗanda sun yi maganganun da ya fi na yarinyar nan. Amma dan Allah me yasa ba a ji an musu irin abin da aka yi ma yarinyar nan ba? A malamai na san akwai masu magana banda 'yan siyasa, amma duk ƙasar nan ka duba ka gani abin da aka yi ma wannan yarinyar, Wanda sun yadda cewa hatta dokar ƙasa yin hakan ya saba. Saboda haka muna kira zuwa ga jami'an tsaro. Akwai mutanen kirki da yawa, musamman za ka ga ɗaya daga cikin waɗanda suke iya ƙoƙarin su gurin kiyaye wannan, akwai jami'an tsaro ta hukumar farin kaya ta DSS. Gwamna kai tsaye dan yana gwamna a jiha bai ba su umarnin cewa su ci mutuncin wane, su wulaƙanta shi, ba sa yarda da wannan. To su ma ragowar jami'an tsaron muna ba ku shawara ga wanda zai zo ya shekara 4 ko 8 ya tafi, kada ka bari wani ya zo ya sa ka yi abin da duniyar ka da lahirar ka za ta samu matsala. Amma wannan abin da aka yi tsakani da Allah ba daidai ba ne. Kuma 'yan siyasa da shugabanni, ku daina yadda wasu na ba ku shawara a jihohinku kuna ɗaukar waɗannan matakan. Ku daina yadda kullum ana ci gaba da ƙara haɗa ku rigima dawa da mutane. A'a, mutum ƙoƙari yake yi ya yi me ya sasanta. Yanzu lokacin da aka zo ta fito ta yi wannan bidiyon, da kiranta suka yi, suka ba ta wani abu, aka ce matan da ta je ta tara ɗin nan, ta je da Allah ga wani abu na jin kai ta raba musu. Dan Allah an warware rigimar nan ko ba warware ba? Eh, ka ta zama
An yi fira da shi. Ina son gwamnati, ƙungiyar gwamnatin Sokoto. Akan cewa duk abin da ya shafi wannan yarinyar, wallahi sai sun kai shi ƙarar kotun duniya. Ta hukunta mugayen munanan laifuka da suke saboda cin zarafin da
To wannan shawara ne da kuma nasiha zuwa ga 'yan siyasa. Dukka Allah ya sa kuma su ji wannan shawarar tamu a matsayinmu na masu karantar da addini, kuma su karɓe ta su yadda da ita. Za su zauna lafiya in sun yi haka. Eh, akwai wani labari da wani malami yake ba cewa akwai wani malami ne ya hau ya zazzagi wani shugaba. Sai da ya gama bayani a kansa, an zo ana meeting ɗin security ya za a yi da shi, sai ga wani malami ya shigo. Yana shigowa sai ji ana maganan a ba da umarnin aje a kamo shi, sai ya ce a'a, ba haka ya kamata ku yi ba. Da har shi wancan ya ɗauki zafi, ya zai ci mutuncinsa, ya zai masa kaza, ya ce ku ba ku gane kan yadda abubuwa suke ba. Wani ma kaga yana wata tada ƙuran, shi ma cikin ƙura yake ne. Eh, sai ya ce kawai ai abin da za ku yi kumai kaza, kumai kaza, kumai kaza. Ana ba shi umara, aka ba shi wasu abubuwa, shikenan fa rigimar ta mutu ba. Sai gashi wanda ya je ya zagin kuma shi ya dawo ya warware me. Eh, ka gani? To yan siyasa ya kamata dan Allah su daina ɗaukar shawarwarin wanda zai so ce ku kama wani, ku ɗaura wani, ku kashe wani. Amma in an yi wa mutum mu'amala mai kyau, an yi ƙoƙari wajen tunkuɗe mummunan abu da kyakkyawa, in bai bari, to kaga wannan kuma wani abu ne na daban. Allah ya sa su ji kuma Allah ya sa su yadda da wannan ainihin wato shawara da muke ba su. Kullun ɗan siyasa ya yi ƙoƙari shugaba ya rage ma kansa maƙiya ne, ba ƙara maƙiyan ba. Shine abin da ya kamata a ce shugaba na kirki yayi. Magana ta ƙarshe da zan yi, wani abu ne da naga yana faruwa a social media, amma ban san yaushe ya faru ba kuma ya aka yi ya faru. Amma ni abin da zan yi, zan ja hankalin ɓangarorin guda biyu. An faɗa min cewa yanzu da mutanen Nijar da mutanen Najeriya an koma zage-zage a social media. Haka aka ce mu, haka ne ko? To ban san yaushe matsalar ta faru ba. To ina so ƴan uwanmu na Nijar da kuma mutanenmu da ke Najeriya ya kamata su fahimci wani abu. Na farko, akwai abin da Allah Maɗaukakin sarki ke ta wal jari zil qurba. Ko gida kake da shi, lala idan kana da makoci na kusa da kai, waye a haƙƙo idan abu ya taso ba shi ba akan wal jaril junubi, makocin da yake wa yake nesa. Nijar tsakanin mu da su akwai makotaka, shi yasa zaka ga babu wani bala'i da zai faru a Najeriya face sai Nijar ya shafe ta, ba wani abu da zai faru a Nijar face sai ya shafi wa Najeriya. Sun auro, mun aura, sun shigo, mun yi me, mun shiga. To su fahimci mu duka ɓangarorin guda biyu. Ita magana ta addini fa ta fi ƙasa, wanda galibi daga nan zaka ga da wuya ma ka ga boda tsakanin Najeriya da Nijar. Mafi yawancin mutanen harshen su ɗaya, Hausa suke magana da shi, al'adar su ɗaya, addinin su ɗaya. To dan Allah, shawarar da muke bayarwa, mu fahimci yadda Allah madaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna ikhwatun.
Muminai ‘yan uwan wa?
Juna.
‘Yan uwan juna ne. Dan Allah muna roƙo da mutanen Nijar da mu daga nan Najeriya, duk da na san da wuya ka ga wasu waɗanda suke masu ilimin cikin nan ɓangaren da masu ilimin can ɓangaren. To har waɗanda ma ba masu karatun ba, muna jan su su fahimci cewa dan Allah ‘yan uwantaka ta addini ta fi kowace ‘yan uwantaka. Yanzu Malam Sha'aibu yanzu idan ba mu haɗa komai da shi ba, addini muka haɗa. Amma sai ga wani ɗan uwana, watakila uwa ɗaya uba ɗaya muka fito. Eh? Amma shi kuma ba wa ba, ba musulmi ba ne. Kun san Allah ya lizimta min in fi son Malam Sha'ibu sama da wancan wanda muka fito uwa ɗaya uba ɗaya saboda ƴan uwantaka tawa ta addini. To su fahimci wannan addinin da ya haɗa mu ba ƙasa ba, ya fi komai muhimmanci har a gurin Allah. Da haka in ɗan Nijar ya kafa kyamara ya kalli mutanen da ke Najeriya ya ce kaf Allah ya tsine musu tun daga farko har ƙarshe, kaga duk wani mutumin kirki da ke ƙasar yayi mai. To haka kuma idan aka samu wani daga Najeriya shi ma ya kafa kyamara ya ce kaf duk wanda ke Nijar shi ma Allah ya yi mai. Sannan wannan da'awa ce ta jahiliya. A ji tsoron Allah duka ɓangarorin guda biyu, a bar waɗannan abubuwan, ba daidai ba ne. Ai za ka ga harkar kidnapping da ta fara, daga ina ta fara? Ba daga Najeriya ba? Amma saboda mujawara, makotaka, abin ya shafi Nijar ko bai shafe ta? Ya shafe ta. Maganar Boko Haram da ta fara, daga ina ta fara? Amma daga ba abin ya shafi Nijar ko bai shafe ta ba? Don su fahimci duk abin da ya shafi can yana iya shafan nan, abin da ya shafi nan yana iya shafarwa, yana iya shafar can. Dan Allah ina kira zuwa ga 'yan Nijar da waɗanda suke nan ɓangaren, mu shagaltu da wayewa da mutane kai akan abin da ke damun yankunanmu da ƙasashenmu. Zai fi zaman mana alkhairi da yin addu'o'i sama da tsayawa a ita wa'annan zage-zagen. Wannan kira ne, Allah kuma ya sa duka ɓangarorin aji wannan kiran. Allah kuma ka zaunar da ƙasanmu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasanmu Najeriya lafiya, sannan Allah ka zaunar da ƙasanmu wa Nijar lafiya. Duk wani ɗan Najeriya da ke rayuwa a nan yankin yana jin cewa bai da wata ƙasa ta biyu sama da wa? Sama da Nijar. To duk kuma ɗan Nijar haka ya kamata ya zama yana jibe da ƙasa ta biyu bande da Nijar sai wa? Sai Najeriya. To muna roƙon Allah ta'ala da wannan ƙasar tamu Najeriya da Nijar duka, Allah ka zaunar da mu lafiya. Yadda muke addu'a da fatan alheri ga shugabanninmu, Allah ka yi riko da shugabannin ƙasar Nijar, Allah ka ɗora su akan daidai. Fitintinin da ke damun mu nan, Allah su ma ka yaye musu dan tsarkin sunayensa. Wayannan su ne maganganun da zan faɗa. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.